Wanda jiya akwai tambayar matar da ta ce mijinta bai ba ta haƙƙinta, bi ma'ana bai ba ta kulawa ta aure sosai, wanda ya sa tana tare da wani yaro ko? Ta wajen karatunmu na Nasa'i an taɓa turo mana tambaya mai kamar haka, wanda yaro ne saurayi, yayan shi ma'abuci yawan tafiye-tafiye ne, mai hali ne, ya yi aure yana da mata. To idan ya tafiya wa zai zauna gidan? To sai uwar tasu ta ce ba ta yadda ƙanan matar ya zauna, domin za su haɗa kai su cinye arzikin ɗanta ne. Don haka sai dai ƙanan mai gidan ya zauna. Yana zaune cikin gidan nan, yau da gobe matan nan sai ta fara nuna mishi alaman tana neman shi. Daga ƙarshe sai gashi ta ruce shi cikin ɗaki da daddare, yana kwance sai ta kunna fitila, sai ga mace ta zo mishi tsirara. Ta ba shi zaɓi, in ma dai kai lalaci da ni, in ma kuma in hargitsa gidanku, domin ko zan faɗa ma yayanka in ce wallahi ka zo nema na, da ƙyar Allah ya kuɓutar da ni. Da daren nan sai in fita da gudu in aza kuwa, mutane su zo su kawo maka farmaki. In ko ka yarda da ni, kaga ga makullin mota, zan baka ka riƙa fita, kuma gwargwado ɗan abin da kake nema duka zan riƙa baka. Ya ce ya aminta da buƙatar ta, har suka waye gari suna aikata haka ɗin, ya zama musu ruwan dare. Ta ba shi makullin mota da komai, ya je jami'a ya dawo, ya yi mi ya yi mi da sauransu. To idan ya dawo gida ya ce ma mama ce zai baro gidan, sai mama ta ce a'a ba zai bari ba. Kuma shi bai iya faɗa mata ya ce ga abin da ka faruwa. Kuma shi dai yanzu ya gaji da aikata wannan abin, domin yana ji a zuciyar shi har dai in ya ga yayan nashi ya ji ba daɗi, irin kyautatawar da yake mishi, shi kuma ga sakamakon da yake mishi. Don haka ƙaƙa zai yi, in ya zauna fa dole sai ya lalacin nan da ita. In ya bar gidan ya koma gida ya zauna, mahaifiyar shi kuma ba za ta yadda ba, za ta faɗa mishi kalmomi mara daɗi, ko matar tana iya ita ma ta faɗa mijinta wasu kalmomi. Kuma gashi motar za a amshe mota, kuma yana tsananin ƙin kada ‘yan uwan shi samari su gan shi yanzu bai da mota. A lokacin da ya mini na ce mishi ya kwashi ya nashi ya nashi, ya je ya cika fom ABU ya koma makaranta. Kun ga an huta. In dai bai nan ba, sai yana nan ba, to bai ma nan, sai a bi wani mai zama can gidan. Sannan su kuma iyaye ai musu wa'azi da cewa su riƙa fa kula da dokokin Allah cikin al'amura. Yaro saurayi da matar yayan shi a haɗe su su biyu cikin gida ba kowa, akwai matsala, domin komai na iya faruwa. Wanda duk laifin nan fa ba shi kaɗai za a rubuta mu zunubi ba, ba matar ɗaya za a rubuta mu zunubi ba, duk wanda ke da hannu cikin wannan laluran yana da zunubi wanda yake mai girma. Duk laifin da ya kai ga musulunci a ce a jefe mutum ko, kun san ba ƙaramin laifi ba ne. Yadda musulunci bai son ya ga jinin ɗan adam ya zuba. Don haka fushin Allah ne da azaba mai girma a gobe kiyama. To haka mama zaizai ya kamata su riƙa ba matansu kula irin wadda ya kamata. Ka aure yarinya budurwa, kai ka kama hanya ka bar gari, ka bar ta ga samari suna kai da komo gabanta. Kaga babu mamaki wani abu na iya shiga. Idan wani abu ya shiga fa kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Inda kake tafiyan nan me yasa ba za ka iya ɗauka ta kuje ba? Ya zan koda ba ta tare can dindindin ba, aƙalla dai idan an ɗauki wani lokaci takan je ta ganka ta dawo ko? Sannan batun cewa shin in ta tuba ya za ta aikata?
To wannan ta tsaka ce mai wuyar sani har wa yau wajiya, domin in ta tuba ta je ta faɗa mishi, kuna ganin abin da zai faru alkhairi ne? Zai aminta? Kun ga zai yaɗa ma duniya, zai kuma saki ta. To wadda ta kasa ya ɗan yi tafiya, ta kasa ta jure ta yi haƙuri ya dawo, in aka sake ta ta koma gida fa, ta zauna ba mijin ma gaba ɗaya. Kun ga min babu aula ta aikata abin da take aikatawa ko? Haka ma na biyu, duk wanda ya ji labarin an ce da mijinta ta yi lalaci, a kan lalaci aka sako ta, me kuke zato? Na uku kuma, ‘ya'yan da ta haifa idan akwai ‘ya'ya, shin ya al'amarin zai kasance ga uban nasu? Kun ga zai fara zargin cewa anya ‘ya'yan shi ne ko ba ‘ya'yan shi ba ne. An taɓa irin wannan rigimar, ɗan ɗaya biyo direba, uban ya aza fitina, wallahi ba ɗan shi na ba, ɗan ɗan direba ne. So kun ga akwai matsala, akwai lum'a cikin wannan al'amari. In ta kama bakinta kuma, ta kama baki akan al'amari mai girma. Domin shi ko mijin nan ba ta biya shi haƙƙin shi ba. Kun ga ko ina dai ta jefa kanta cikin fitina, wanda ni amsar da zan bata iya abin da na sani, sai a binciki sauran malamai cewa